أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شدني قوة Jumada الثانية، hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 20 ga watan 1 shekara 2021, inda mukan kawo darasi ɗaya daga cikin littattafai guda biyu, imma a amalul qulub ko tulul amal wa kaifiyatul ilaji na babban malami Abun Nada, a wanda wannan shine zama na shida, wanda suke da littafi a hannunsu a shafi na 5. Malam yake cewa: walaƙad bayyana rabbul alamina, ubangijin talikai yayi bayani, fi kitabihil karim, a cikin littafinsa mai karamci, cewa anna tulal amali, lallai dogon guri, yurisu qaswatal qalbi, yana gadawa da mutum bushewar zuciya. Kamar yadda muka faɗa cewa mutumin da idan ya kwanta babu tabbas zai tashi, maimakon ya gina rayuwarsa gwargwadon abin da ya samu, abin da ya zo ya sashi a lissafi, wanda bai zo ba kar ya sashi a lissafi ta yadda ba zai wahala ba, a'a, sai ta lissafin dokin rano. Akwai wani babban malami ana ce masa Hatimul Asam. Saboda tsabar iya magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa, Luqmanu hadhihi al-umma ake ce masa. To shine aka zo aka same shi aka ce: "Akramaka Allah, mun ga kana zaune lafiya, baka da tashin hankali da bugawar gaba da firgici. Menene sirrin da isa ka zauna lafiya?" Sai ya ci ya gina rayuwarsa da abu guda huɗu ne. Ya ce abu na farko, ya san duk abin da Allah ya riga ya tsara na arziki wani bai isa ya ci ba. Ya ce sai ya natsu, abin da ya zo ya sa shi a lissafi, wanda bai zo ba bai ma lissafin shi, ballanta na ya wahalar da shi. Ya ce abu na biyu, dukkan aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ni, ya ce nakan tashi in yi aikin da kyau, ba na jira wani ya yi ko bai yi ba, wannan ba matsala ta ba ne. Sannan ya ce abu na uku, duk inda bai kamata a je ba, ya ce ba na ɗaukar ƙafata in tattaka in je wajen. Ya ce sannan abu na huɗu, na san ku da yaushe mutuwa za ta iya zuwa mun bagatatan. Ya ce shi yasa ne kuma nake mata shiri kafin ta zo mun kwaɗam. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, wannan abin kamar kun taɓa shi ko? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Alam ya'ani lil ladina amanu, shin lokaci bai yi ba ga waɗanda suke masu imani ne, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zuciyarsu ta kankan da kai, ta yi taushi, ta halatto da Allah wajen abin da ya shafi zikirin Allah. Zikirin Allah a yi na baki, sannan zikirin Allah a yi na zuciya. Zikirin Allah na baki shine wanda shari'a ta yadda ta ce a yi. Kun ga yanzu yadda zukatan mutane suka lalace, babu dama Allah ya sa ka samu wani takaddum a rayuwarka, wani da kai yake kwana, da kai yake tashi, babu abin da zai kwantar mai da hankali sai ya ga wannan ci gaban da ka samu ka faɗi. To babu abin da kuma zai taimake ka wajen Allah ya baka kariya irin lizimtar zikiri. To za ku ga cewa hatta azkar ɗin da ake yanzu bayan sallah kaɗai, idan an gama a yi wayannan zikirorin, a ciki akwai falaki uku, nasu uku, ƙulhuwallahu uku da ayatul kursi ɗaya. Za ku ga mutane kaso 10 daga cikin mutane, idan an gama sallah, wala rabin masallaci ba a iya haƙuri a ba da wannan minti 5 zuwa 7 a wannan zikirin. Shi yasa sai ku ga koyaya aka nufa to ka da sharri, yanzu sai ga sharrin ya same ka. Sau da ka zo ka tara ma kanka abubuwa. Sannan kuma shekaran jiya nan, wanda daga cikin yan uwa daga Kano ya zo wajena, ya ce min abubuwa guda biyu sun faru da shi a rayuwar shi, wanda yana ganin in ba tsayawa a gaban Allah bai ce ba zai taɓa manta ba. Ya ce Kafin abin na ƙarshe ya faru da shi, ya ce a mafarki ya ɗauki wajen sati 2 bai iya bacci, da ya rufe idon shi sai ya tashi saboda yanayin abubuwan da yake gani. Ya ce wallahi ranar nan yana tsaye kawai ya ga wani abu ya taso masa wu haka kaman iska, sannan ga shi da sura da fuska mara kyau, tattare da shi ga wani jini jini haka. Ya ce malam, ba a mafarki ba fa, a fili na ga abin ya dun faro ne ya yi kaina. Ya ce ni kaɗai nake ganin shi, da mugun ƙarfi abin ya taso kuma kaina yi. Ya ce kawai sai na kama karatun Ayatul Kursi. Ya ce daga nan ga abin yana tawowa da ƙarfi, amma daga sanda na fara karatun Ayatul Kursi Allah ya hana abin ya ƙaraso. Ya ce ina nan ban daina ba, kawai sai ga wani iska ya taso daga yamma haka, ya zo ya samu abin fuf ya buge shi ya faɗi. Ya ce wannan abun da ya gani da idan shi kiri da muzu, ya ce har ya bar duniya ba zai manta da wannan abu. To kun ga haka ake yi. Saboda haka mu kanmu da muke kiran kan Ahlus Sunna, sai ga mutane su tsaya su yi zikiri, abin ya gagara. Da an gama sallah, yadda ka san koran mutane ake bibibi, kowa kan walfaru da gaggauta fararin farilla ne, haka ake, ka gani. So saboda haka gaskiya wannan shi ne. Da haka yana da kyau mutane su yi ƙoƙari su lizimci azkar. Akwai wata yarinya ba ta da lafiya, ta je wannan asibitin, ta je, ta je, ta je, din da ta je sai a ce malaria ne ke damunta. Asibitin ƙarshe, daga ƙarshe suka ce suna ba ta shawara wannan ciwon nata ta ƙoƙari ta je asibitin mahaukata. Ta je, suka ce su ba su ga komai ba. Ranar nan kawai sai wani rashin lafiya ya taso ma yarinya. Da rashin lafiya ya taso ma yarinya, sai aka mun magana, sai na wani mai magani magana ya je ya sami yarinya. Wallahi malam, ashe sihiri aka yi ma yarinya, haukata ta aka so a yi. Abinda Allah ya taimake ta da shi, abin ya tsaya mata kamar malaria, yawan karatun Qur'ani da azkar da take, shi yasa ciwon ya takaito haka. To irin wayannan abubuwan mutane suna yin sakaci da su yanzu. Kuma yanzu kaga yanzu Hisnul Muslim ɗin nan yanzu ba sai ka ta yawo da shi ba, application na waya ana da shi, sai a daure. Wa ma nazala min alhaqqi, da abin da Allah ya saukar na gaskiya. Allah ya ce wala yakunu, kada mutane su zamanto kalladina utul kitaba min qablikum, kamar wanda aka ba littafi gabanku, Yahudu da Nasara. Da aka ba su littafi, me ya faru? Fatala alaihim al'amadu, da aka samu tsawon lokaci sai kowa ya ɗauki dogon guri sai ya samu duniya. Allah sai ya ce faqasat qulubuhum, wannan sai ya sabbaba zuciyarsa sai ta bushe. Allah ya ce wa kasirun minhum fasiquna, sai ya zamanto da yawa daga cikin su fasikai ne. Ku duba ku gani yanzu yadda dogon guri akan duniya ya lalata mutane ta kowane hali. Kowa ya tashi kawai yana so sai yayi kuɗi. Kaga ɗan ƙaramin yaro shekara bai kai 20 ba, waye je kidnapping, ka ji ya ambaci miliyoyin kuɗi. Wannan ko taro kuɗin aka yi aka zube mai a gaban shi, sai ka rasa ya zai yi da kuɗin. Amma saboda kawai kowa kuɗi kuɗi, kidnapping ɗin ya yi arha, wacin danko haddasa kaza. Sai ga ɗan ƙaramin yaro ya kai shekara 20 ba ya ji ya kidnapping ɗin wani, ya buga ya ce a kawo masa kuɗi. Sai malam ya ce wa qaswatul qalbi, bushewar zuciyar ɗan adam kuwa, hiya min ashaddil amradi, tana daga cikin mafi tsananin rashin lafiya, fatkan, wanda suke kekketawa, bil insani, ga mutum. Wa inna ashaddal masa'ibi, kuma mafi musiba mafi tsanani, qabla al maut, gabanin ka mutu ka koma zuwa ga Allah, wa huwa mautul qulubi, shine mutuwar zukatan mutane. Allah ka ji kan Malam Aliyu Na Mangide yake cewa zuciya in ta makance, ganin ido bai fa'ida ba, inda zuciyar ɗan adam ta lalace. Shi yasa Allah ya ce fa innaha la ta'mal absaru, idan ɗan adam ba ta zama makahu, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zuciyar ɗan adam ta zama makahu, to shine mutum ya zama makahu na haƙiƙa. Kuma mu ba nan ƙasar ba, galibin ƙasashen da suka ci gaba sun gwada sun gani, mafi yawanci idan Allah ya jarraba mutum da ciwon makanta ya ɗauki, wallahi yana ba shi basira ba irin ta masu gani ba kuma. Amma mu nan ƙasar, da zarar mutum ya samu ciwon makanta ya daina gani, sai a nemo Dan jagora da katuwar sanda a koya masa 20 na baiti biyu. Khalilan ya uja bil muhassabi wanzila wala tabgiya an kayfihi mutahawwala fa akrim bihi maganan taharahu manzila a haqqu ibadillahi bil majd wal ula nabiyyu lahu a'la al jinan mabu. Da wannan baiti biyun zai ta yawo yana bara. Ka je ka gani, ga sanan zaka gansu a satila suna yin abubuwa, wallahi zaka sha mamaki. Akwai wata musabaka da ake yi, sunanta musabaqatul ahfaz. Ita wannan musabaka dan ka haddace Qur'ani ba dole ka iya ta ba, saboda ba zuwa za ka yi ka zauna a ita jan baki ba kana rera tilawa, ba haka ake ba. Shi yasa suka ce mata musabaqatul ahfaz. A'a, sai ka kai guru a mahaddata Qur'anin kake iya ta, saboda zuwa za ka yi ka zauna, in ka zauna kan kujeran alƙalin musabaqar zai ce maka kawai inna Allaha kana aliman hakima. Sai ce maka aliman hakima guda nawa ne a Qur'ani? In ka ce guda 30 ne, to zai fara tambayar ka, za ka fara lissafo mai wace sura, aya kuma ta nawa. Za ka fara akwai a suratul baqara lamba ta kaza, akwai a sura kaza lamba ta kaza. Kuma wallahi alƙalin musabaƙan makaho ne, wallahi bai gani. Kuma duk abin da ka faɗa na lamban ayin Qur'ani ba daidai ba, zai ce maka ba daidai ba ne. Haka yake. A cikin wasu bayan Allah, dakta ne, na je Ghana, da na je Ghana ba mamaki watakila wannan saƙon nawa da yake yana bibiyar karatu na zai yi. Ya yi karatu a Misra, ya yi karatu a Sudan. Ina so zan samu ɗalibai za mu yi karatun daliya saboda shi ta ɗan nasu zan tura mai da ita. Ya ce yana so ya zo Najeriya ne ya karatu guna, kuma dakta ne, amma makahu ne bai gani, kuma ka yi karatun daktarin, kuma lakcara ne a jami'a. Na ce me ake kake karantarwa dakta? Ya ce duk abin da zai je ya ba ɗalibai na ilimi, inda aka riga aka karanta ya saurara shi kenan ya haddace. Su Ibnu Kasir ne, su Qurtubi ne, su waye su waye su waye, inda ka karanta mai karatu da kashi kenan ya haddace, kuma zai je karanta da ɗalibai a jami'a. Haka yake. To mu amma ina nan ƙasar sai a hankali. Wa mautul qulubi, mutuwar zuciya, inna ma yakunu bil hirsi, yana kasancewa ne saboda tsananin kwaɗayi ala duniya alfaniya, akan duniya mai karewa, wal i'radi, da kau da kai anil baqiya, akan mai wanzuwa. Shi yasa Allah ya ce wa inna lana lil akhirata wal ula. Duniyar da lahira dama ba ta kowa bace, ta mu ce inji Allah. Wal ya'lam al insanu, wallahi kowane mutum ya san cewa annahu kullama da hirsan, duk lokacin da ka daɗa tsananin kwaɗayi ala duniya akan duniya, kullama da bu'udan, to lokacin kuma ka ƙara nisa anillahi ta'ala, daga barin Allah. Ita duniya haka take, ba ka yin kusa da ita kuma kai kusa da Allah, wallahi ba a yi. Ko kai nisa da ita kai kusa da Allah, ko kai kusa da ita kai nisa da Allah, dole ɗayan biyu sai ya faru. Yanzu ana ba da wata ƙissa, wani bawan Allah ne yana ɗan zuwa wajen wani alaji, in ya je ɗan bashi abin da zai ce fa ne, ina ce alaji kukan Allah ya sallame ku, ai Allah ya riga ya gama muku komai. Ya ce to shi kenan. Ranar nan ya zo ya ɗan bashi abin da zai bashi, zai tafi, sai ya kira shi ya ce mai zo, ya ɗauko kuɗi a jaka ya bashi, ya ce da Allah ya je ajiye mai kuɗin nan, bayan sati ɗaya zai zo ya karɓa. Da ya ɗauko jaka kuɗin nan ya zo zai hau mota, da zarar masu mota sun zo, in ya ga mutum biyu sai ce kai, ya fasa hawa, shi gaba. Sai da ya tabbatar an samu mota shi shi kaɗai sannan ya hau. Da ya hau mota shi shi kaɗai ne yana ciki, amma ganin yake direban kamar yana kallon kuɗin ta miro, ya ɗauko kuɗin ya sa akan cinyarsa. Ana zuwa gida, da ya saba in ya zo da ɗan cefanansa yaran sa karɓa. Ran da yaran suka dugu da gudu da suka karɓa, ce kai ina ku tsaya, wannan babun wasa ba ne, kun san ko me na ɗauko? Ya je ya ajiye kuɗin a ɗakin shi, har ya shiga wanka ya yi tuna, ya murza sabulu, ya ga kai anya ko kafin ya fito bai ba za a ɗauke kuɗin na makwa. Ya danno da gudu da sabulu, ya ɗauki kuɗin ya je ya wanka da su a bayi, ya fito Yana cin kuɗin abinci, ya tasa kuɗin nan a gaba. Dare ya yi, in ya ɗan bacci ya ɗan ɗibe shi, ya yi matashin kai da kuɗin nan, ya sake farka ya duba ya gani kuɗin nan nan ko wasa nan. Ya saba kwanciya sai asuba zai tashi, amma ranan tun wajen ƙarfe 3 ya gama bacci ya tashi. Ana fitowa daga masallaci kawai jajaka kuɗin da ya gidan mutumin nan, gwan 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 gwan. Ya ce ina wannan musifa ba zan iya wallahi, ga kuɗin. Haka akwai wani mai gidan shi yana da mata ɗaya, shi kuma mai gadi ne a boys quarter ne, ya je ya auro mata, ya ƙara auro wata mata. In mai gidan ya je ya dare, in ya zo saboda bacci ya ɗibi mai gadi, sai ya taddanna wan kafin ya tashi ya buɗe mai. Ranar nan kawai da ya ware zakka, sai ya ɗauko wasu kuɗi masu mugun yawa sai ya ba mai gadin. Ya ce wallahi yana kallon shi da daddare a ranar bai bacci ba, ya tisa kuɗin, ya ƙirga, ya ƙirga, ya ƙirga. Gani da haka kullum masda da bu'udan anillahi ta'ala, ta haka wa yaqsu qalbuhu, sai zuciyar mutum ta bushe, wa yatilu al'amal, sai ya tsawaita gurin guri, fa yaqsul, sai sabbaba masa kasala anil amal, dangane da barin aiki, wa yansa al-akhirah, sai mutum ya manta da lahira. Wa qad ruwiya fil hadith alladhi akhrajahu al-hakim, an ruwaito cikin hadisin da al-imam Hakim in ruwaito cewa iqtarabat as-sa'a, al-qiyama tana kusantowa, amma wala yazdadu an-nasu, mutane ba sa ƙara komai ala duniya akan duniyan nan illa hirsan, sai kwaɗayi. Ba shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha ba wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha ba. Ƙasa sai ta riƙi kwalliyarta ta ƙawatu, mutane su ɗauka suna da iko a kanta. Ataha amruna laylan aw nahara, duniya tana ƙara gangarawa, mutane kuma suna ƙara shirin sai sun zauna a cikinta. Inda babu titi suna ƙoƙarin a zo a musu titina. Inda ba jiha ba ne suna fafutukan ya za a yi ta zama jiha. Inda ba local government ba ne suna fafutukan ya za a yi ta zama local government. Inda babu sabis kici-kici suke ya za a kai sabis wajen. Gidan da yake na ƙasa ne da an rushe, ya za a yi na bulo a yi na zamani. Ko ba haka ake ba? Shikenan. Sannan wala yazdaduna min Allah, kuma ba abin da za su ƙara a wajen Allah illa bu'dan, sai nisa. Hatta wannan wani lokaci zaka ga idan Ramadana ya kusa, mutane kaga an zo an ta rigima. Shine wata ya fito yau, sai wani ya kalli watan ya ce billahi lazi wannan watan da ganinsa ka san ba fito yau ba ne. Mutane ba su san cewa ba abin da annabi ya faɗa cewa yana daga cikin asharatu sa'a za a samu intifakul akhilla, kumburan jinjirin wata. Wata ran da ya fito ka gan shi a yamma ka ɗauka ya kwana biyu da fitowa. To wata ka gan shi ran da ya fito ya yi girma. Wannan ɗaya ne daga cikin asharatu sa'a da annabi ya faɗa. Sannan ya faɗa ya ce yana daga cikin asharatu sa'a za a samu taqarubuz zaman, lokaci zai matse. Ya ce Allah zai mayar da shekara ta dawo kaman wata ɗaya, wata ɗaya dawo kaman sati ɗaya, sati ɗaya Allah ya mayar da shi kaman kwana ɗaya, kwana ɗaya a mayar da shi kaman awa ɗaya. To Allah azzalimi ne. Can su mutanen baya abin hawan su mafi sauri bai wuce doki ba. Kai kawai yanzu a yi maka mota tafiyar da za ka yi za su yi a wata ɗaya, kai ka yi ta a rana ɗaya, kuma abin ma lokacin irin nasu ai ba zai yi ba. Mutum yanzu mafi nisan duniya yanzu kana kallon shi, yanzu yana kallon ka a ƙasa da minti ɗaya ka tura mai saƙo ya dama da amsa, sannan kuma sai a bar ma lokacin irin nasa, ai ba zai yi ba. Shi yasa za ka ga kullum yanzu ba ga shi an fara lissafi azumi saura wata 3 ba, saura wata 3 ko malam Sani azumi saura wata 3 ko? To bai ma kai wata 3 ba a gani. Hadithun nabi sallallahu alaihi wasallama an tulil amal, hadisin annabi dangane da tsawon guri, wa tahdhiru da kuma kashedi minhu daga gare shi. Akhraj al-Baihaqi wa al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito Fi zuhud al-kabir, a littafin sa az-zuhud al-kabir, an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce ya harum ibn adam, dan adam yakan tsufa, wa ya baqa ma'ahu suntani, amma abubuwa guda biyu za su wanzu tattare da shi: alhirsu, kwaɗayi, wal amal, da dogon guri. Za ka iya ganin mutum tsoho, amma kuma waɗannan abubuwan guda biyu suna nan yara ne. Ko kuwa yanzu mafi yawancin wanda suke wahalar da Najeriya ai ba yara ba ne, matasa ne. Da ka ga wani ya kai shekara 70, wani shekara nawa? 80. Su suke wahalar da ƙasar nan. Abinci ma an riga an yi selecting, ba komai yake ci ba. Mace ma ba kowace zai iya saduwa da ita ba, amma kuma saboda waɗannan abubuwan suna da su ba sa tsufa, sai kaga kullum tunani suke yi ta wace hanya za su bi su tara duniya. Wannan shi ne. قال الحافظ العراقي: رواه ابن أبي الدنيا في قصر الأمل بإسناد صحيح. وحقيقة الأمل، حقيقة dogon guri, shine alhirsu ala duniya, kwaɗayi akan duniya, walin kibabu alaiha, da kifuwa akanta, wal hubbu laha, da so gare ta, wal i'radu anil akhirah, mutum kuma ya kawar da kai daga lahira, ba ta ita yake yi ba. Wannan shine alhirsu. Wa akhraj Abdul Gani bin Sa'id fil idah an Abi Hurairah an annabi qala, yake cewa ash-shaykhu, tsohon mutum, ya du'ufu jismuhu, jikinsa yakan tsufa ya rauni, amma wa qalbuhu, zuciyarsa, shabun, matashi ne, ala hubbu sunataini, akan san abu biyu: tulul hayati, dogon tsawon rai, sannan wa hubbul mali, da san kuɗi. Kaga mutum gashi tsoho ne, amma kullum tunanin yake ya zai ya rayuwa za ta ci gaba, sannan kullum tunanin yake ya zai tarawa, ya zai tara kuɗi. Kuma tsohon mutum, tsoho kuma kana kallon rayuwa, ka kalli yadda rana take fitowa, shine kwatankwacin yadda rayuwar ɗan adam take ba. Wa akhraj al-Bukhari an Abi Hurairah an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi ya faɗa ya ce: la yazalu qalbul kabiri, zuciyar babba ba za ta gushe ba, babban mutum, shaban, yana matashi, fusnatai ne, cikin san abu biyu: fi hubbud duniya, cikin san duniya, wa tulul amal, da tsawon guri. Haka ake ciki. Waja a fi kitabi Qisar al-Amal li Abi Dunya a shafi na 37 an Abi Usman an-Nahdi qala, yake cewa qad balagtu 30 wa 160, na kai shekara 130, fama minni shay'un illa qad araftu fihi an-nuqsana illa amali. Yace babu wani abu da na sani a jikina face sai da ya samu matsala, sai gurina. Fa innahu kama huwa, shi kan gurin yana nan yadda yake. Daga da an ja komai na jikin dan adam yana iya canza, amma gurin da yake da shi akan duniya sai kaga baya canza, bai canza. Shi yasa wannan mawaƙin yake cewa ala ala tugirra bil amali at-tawili wa laysa ila al-iqamati min sabil, fada anka ta'allula bil amani, fama ba'da al-mashi bi suwar rahili, ata'manu an taduma alayka al-layali, wa kam afnayna qalbaka min khalil, وما زالت بنات الدهر تفني بني الأيام جيلا بعد جيل. Yace ala ala tugirra, ya ce kada ka ainihin wato rudu, bil amal tawil, da dogon guri, walaysa ila al iqamati, walaysa min sabilin, babu wata hanya da mutum zai samu, ila al iqamati, zuwa ga dogon zama a wannan duniyar. Fada an ka ta'allula, ka daina kafa hujja da dalili kaza da dalili kaza, bil amani, ta hanyar dogon guri akan wannan duniya. Fama ba'dal mashibi, babu wani abu da zai faru bayan furfura, siwar rahili, face kawai tafiya ce. Duk lokacin da kaga furfura ta fara fito maka, malamai sun ce alheri ne, faɗa maka take ka shirya akwai tafiya a gabanka, ko kuwa? Shi yasa yana cikin abin da Abdullahi dan Abbas ya fassara a walam nu'ammirukum ma ya tadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir, cewa mai gargaɗi ya zo muku, shine ashaybu, furfura.
Malam mai zuhudi yana cewa kafa kama shi bara a suka min nadiri ya galibu launuhu launin sawadi. Da kanka sai kaga dukkan sa baki ne, ana nan sai ga farin gashi ɗaya ƙara fitowa. A hankali yau da gobe sai kaga farin ya zo yarin jayi bakin. To canjawar bakin gashi a kanka zuwa farin gashi, to faɗa maka yake akwai tafiya a gaban ka, ka shirya. Shine ya ce a ta'amanu, yanzu kana amincewa an ta duma alaikan layali, kana ganin wa'annan dareren za su dawwama gare ka, kana ganin za su dawwama. Jiya muna me? Ba jiya muna daren Alhamis, yau muna ranar me? A jiya muna daren Laraba, yau muna ranar me? Laraba ko? To wancan daren dare ne ke fara zuwa. Kakkai mana rinto ba irin lissafin bature ba, ka san su turawa manya ne, shi yasa su sai 12 ta yi na dare sannan ake shiga wani mai. Amma shi a lissafin Allah dare ke fara zuwa sannan wuni ya zo. Shi yasa ayoyi sama da 50 a Ƙur'ani Allah ya harhaɗa, in ya ambaci al-layl sai ya ambaci an-nahar. Shine ƙa'ida. Da aka jiya muna daren Laraba, yau ranar mai da zaran yanzu rana ta faɗi babu Laraba ga baki ɗaya, za mu shiga daren Alhamis. Shi yasa da aka ga kwanaki guda bakwai sati zai baka dare bakwai ne da wuni na takwas. Shi yasa wa'ancan mutanen da Allah ya musu azaba sai ce sakharaha alaihim sab'a layali, sai ce wa samaniyata ayyamin, dare bakwai da wuni takwas. To jiya da muke daren Laraba ba ya wuce ba, wallahi har gaba da abada ba zai ƙara dawowa ba. In ka ga wani daren, in ka ga Laraba ta sake dawowa da wunin ta da daren, to ba wannan bace, wata ce. Shi yasa ake kiran allailu wan naharu da aljadidai ne, sababbi guda biyu. Shi yasa a wajen jujjuya wasu Allah sai ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce la ayatin. Yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai, da yadda zaka ga daren nan ya zo ya wuce, wuni ya ƙara zuwa, Allah ya ce akwai abin lura, amma mai hankali ne zai gane wani abu sai ya faru nan gaba. Sai in kana da hankali zaka gane wani abu zai faru nan gaba. Shi yasa yake cewa kam afnaina qalbaka, nawa ne suka hallakar suka karar kafin kai, min khalilin, na babban masoyi. Ba zuwan dare da rana ba ne yake sa kana tare da matar ka wuf kaga an yi gaba da ita, kana tare da baban ka wuf kaga an yi me, an yi gaba da shi, shine min khalil. Eh, shi yasa malam Abu Ishaq al-Ilbiri yake cewa tashhadu kullu yawmin dafna khillin ka annaka la turadu bima shahidta. Sai ce walam tu'mar walam tukhlaq li ta'muraha walakin li ta'buraha fajidda lima khuliqta. Wa tashhadu kullu yawmin dafna khillin, zaka halatta kowane wani babban masoyinka, wani wanda kwana kawai ke hada ku da shi ko ke riƙe raba ku, sai ga mutuwa ta zo ta ɗauke shi ta yi gaba da shi. Allah ka ji kan Alhaji Yusuf Abdullahi, ba dan ya mutu ba, yana nan dattijo ne, dattijan arziki. Ko zuwa na kanan nan da ne kwanan nan naje na duba shi, abokin Malam Abubakar Gumi ne, hannan masallacin sai da ya zo. Alhaji Yusuf Abdullahi Fanto, duk wanda ke Kano ya san shi, hannan masallacin sai da ya zo. Akwai wanda muna magana da shi ce da su wajen kaza suke zuwa jana'iza tare, ce amma duk wanda suke zuwa jana'iza, ya ce yanzu ba kuwa, shi kaɗai ya rage. Ka gani? To shine yake cewa ma zalat banatu dari, Allah ka ƙara masa albarka. Wannan sifikan da kuke gani da wannan sifikun da kuke gani sun fa ƙara na ko ina, duk wani masallaci da ka gani a unguwan nan shi ya saya mana su tun a shekara nawa ne ma, wajen shekara 10, tun a shekara wajen 10 da ya wuce, kuɗin ya fi 150,000 da aka siye su. Wadaka ba daga nan aka siyo su ba, daga Indiya aka siyo su kai tsaye. Kuma wannan dattijin shi ya aiko da kuɗi aka yi wannan aikin. To shine yake cewa wa ma zalat banatu dahari, wato 'ya'yan zamani ba su gushe ba, tufni suna ƙarar da banil ayyami, 'ya'yan kwanaki, jilan ba da jilin, generation bayan generation. Ko kuwa nan gaba za ka zo ka samu Kaduna dai ita ce Kaduna, amma mutanen da ke ciki ba su ba ne.
Kuma na rantse da Allah, nan gaba duk wanda ke gabana nan wajen, wallahi nan da shekara 100 ba wanda zaka tarar a cikin mu, har ƙananan yaran nan. Nan da shekara 100, wallahi nan gaba sai an zo nan unga wanda ma ya san ka ba a san shi ba wallahi. Ko ba ka rayuwar take ba? Allah ya sa mu dace. Malam Abu yana nuna lokaci yayi, bari mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.